والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaba da ci gaba da karatun littafin kitab a Riyadu Salihina na Imam Nawawi a wannan masallaci mai albarka da muke gabatarwa. Idan ba a mance ba, muna darasi wanda yake magana akan haƙuri, wanda satuttuka biyu ko uku ko biyu ko ɗaya wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ba mu dama da iko na yi ba saboda azurta mu da ruwan sama, ni'imar ruwan sama. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Yau ma Alhamis 26 ko da bakwai ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da bakwai a 25 ko da huɗu ga watan 'yan albashi 2022. Idan ba a mance ba, muna cikin abin da yake magana akan tuba, a yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya yabi haƙuri, ya yabi masu haƙuri, ya ce kuma yana tare da masu haƙuri. Daga inda dai ka kai baka yi haƙuri ba, ake ta baka haƙuri, zaka ga baka da wani abu wanda zai haifar maka da nasara. Amma dole a cikin haƙurin da za ka yi ka samu matakai wanda suke za ka sha wahala, amma idan ka yi haƙuri sai ya zame maka mataki na jin daɗi a duniya da lahira. Za mu tashi a hadisin Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama kala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa: ma yusibul muslima min naqdin wala wasabin wala hammin wala haznin wala adha wala ghammin hatta shawkatun yushaquha illa kaffara Allah biha min khataayahum. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ma min musibatin ma yusibul muslima, babu wani abu da zai samu musulmi min nasabin, na daga abin da ya shafi wahala, wala wasabin, ko kuma rashin lafiya, a ce mutum ya kamu da rashin lafiya, Allah ya jarrabu mumini, wala hammi, ko kuma wata damuwa, wala haznin, ko kuma bakin ciki haka abu ya dame ka a ranka, wala azan wala ghammin, ko wata cutarwa ko wani ghammin, kunci da tsanani, hatta shaukatun yushaquha, ko da wata kaya da ta tsire ka, idan ta tsire ka, lokacin da ta tsire ka ɗin nan, Allah madaukakin sarki yake cewa, ai manzon Allah yake cewa, face sai an kankare maka zunubi da wannan kayar da ta coke ka. Ka ji ba daɗi da ni'ima na musulunci, a ce kaya idan ta soke ka shi ma za a kankare maka zunubi. Wannan shi musulunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Malam ya ce a nan gurin alwasab abin da ake nufi shine almarad, rashin lafiya. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu kala, daga dan Mas'ud Allah ya yarda da shi yake cewa: dakalat ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wa huwa yu'aku, yana manzon Allah yana yin zazzaɓi. Fa qultu ya rasulillahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, innaka tu'aku wa akan shadidan, shin kai ma ya ma'aikin Allah kana yin zazzaɓi zazzaɓi mai tsanani haka? Ala, sai manzon Allah yake cewa: ajal, inni u'aku kama yu'aku rajulanin minkum. Yace kai dai bari, ai idan aka tashi garraba ta da zazzaɓi, ina yin zazzaɓi tsawon zazzaɓi na misalin mutum biyu daga cikinku. Idan aka tashi sai aka ga zafin zazzaɓi, sai a ɗauko na mutum biyu a ninka, sai a ɗorawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ni ina samun nauyi irin na wannan mutum biyu na zazzabinsu. Ka ji ba irin zafi da zazzaɓi da yake da shi, za ka ga mutum sambatun ma da yake bai san ma yanayi ba. Za ka yi ta sambatu sai ka gama zazzaɓi, sai a ce wane kai ka ce kaza, sai ka ce kai baka san ma ka faɗa ba, lokacin kana cikin zafin zazzaɓi.
Wani sai yake ba da wasiya lokacin da zafin zazzaɓi yayi zazzaɓi, yake cewa idan ya rasu shi abokinsa ya aure matarsa, ya ci gaba da kula da yayansa, ya ci gaba da kula mai da su. Sai da ya warke sai yake tambayar, sai yake cewa ya wannan magana? Ya ce ai ba wannan magana, ai ni ban ma san na yi wannan magana ba. To shine irin abin da lokacin da mai zafin zazzaɓi yake ciki, to ana ninkawa manzon Allah ninkin mutum biyu sallallahu alaihi wasallam. Sai kultu, sai yake cewa zalika anna laka ajran, shin yanzu kenan kana da lada biyu? Kala yake cewa ajal, zalika kadhalika ma min muslimin yusibuhu adha shawkatun fama fawqaha illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi wa huddat anhu dhunubahu kama yahuttu ash-shajaratu waraqaha. Sai yake cewa to yanzu kenan za a baka ladan mutum biyu na zazzaɓin nan. Sai ya ce imana, haka nan duk abin da ya samu musulmi na daga rashin lafiya, zazzaɓi ko ƙaya ta coke shi ko damuwa ko wata cutarwa ko wani abu, to face Allah madaukakin sarki zai kankare masa zunubansa da wannan abu. Za a kankare masa zunubansa kuwa kamar yanda wato ainihin ake ganyen bishiya, a ce da damunan nan iska ta taso a samu bishiyar da ta bushe, to ganyenta kaga zai zuba da yawa. Yanda ganyen nan zai zuba, misalin kwatankwacin irin abin da za a yi maki nan na kankarar zunubi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya kankare mana zunubanmu. A nan gurin malam shi ma yake cewa hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Alwa'aku abin da ake nufi maghsul humma, shine wato tsananin zafin zazzaɓi. Wa qila al-humma shine ake cewa da shi kawai al-humma, ma'ana zafin zazzaɓi da ya samu mutum. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa man yuridullahu bihi khairan yusab minhu, ko kuma a wata ruwayar yusib minhu, ma'ana ko da wasali sama ko kuma da wasali kasa, bil khisra aw bil fataha. Idan aka yi wannan, mala yake cewa a fassara shine man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah madaukakin sarki yake nufinsa da alkhairi, yusab minhu, sai ya jarrabe shi, ma'ana jarraba iya ta Allah madaukakin sarki. Idan kuma aka mai da shi bil kisra yusuf, sai ya zama jarraba guda biyu. Bayan jarrabawar da Allah madaukakin sarki zai masa, sai kuma a hada masa da jarrabar ƴan uwansa abokan halitta. Ga jarraba Allah ya saka cikin jarrabawa ta rayuwa, ga kuma ƴan uwanka su kutune ka, ka rasa yanda ma za ka yi ka ji duniyar ta yi ma zafi. To shine da ya fasara. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Wadbatu abin da ake nufi a nan yusib bi fatahi sadi wa kasriha, abin da yake na yi wa sadun din kisra shine abin da ake nufi, sai a hada ma jarrabawar guda biyu. Abin ko da ake nufi, za a jarrabu dan adam a cikin dukiyar ai duniyar nan ta inda bai wato ainihin tsammani ba, kuma za a jarrabe shi ne ta fuska biyu, duniyarsa da kuma lahirarsa. Yana ƙoƙarin kulawa da addininsa kuma yana ƙoƙarin kulawa da duniyarsa. Kaga idan ba a yi aure ba sai ya je ya rasa duniyar ya rasa lahirar, ko kuma in ya samu duniyar sai ya rasa lahirar. To sai Allah madaukakin sarki ya kuma janye masa farin cikin rayuwar duniya, ya zama bai da wani farin ciki, bai da wani gam da kasa, ya zama Allah madaukakin sarki ya ƙwace jin daɗin rayuwar nasa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine a nan abin da ake nufi. Sannan sai hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah ya yarda da shi yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa la yatamanna yanna ahadukum al-mauta durrin asabahu, fa in kana la budda fa'ila falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Yake cewa duk abin da mutum musulmi ya samu kansa a ciki na tsananin ukuba da tsananin wahala, kada ya kuskura ya jawo wa kansa ma'ana ya fatan mutuwa, ya ce ina ma ni na mutu na huta. To kada mutum ya yi wannan kwaɗayi, shine la ya tamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku yayi sha'awar mutuwa.
Lidurrin asabahu, saboda wani tsananin bala'i da musiba da Allah ya jarrabe shi da shi. Fa in kana la budda fa'ila, idan sai ya aikata haka zai ji daɗi, to fal yaqul, sai ya ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ya Allah ka raya ni idan rayuwa ita ta zama mafi alkhairi a gare ni, wa tawaffani, ka wato kashe ni, ka ɗauki rayuwata, idza kanat alwafatu khairan li, idan wannan wafatin da zan shine alkhairi a gare ni, ya Allah ka karɓi rayuwata. Malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi, duba da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai ne da suke ƙarfafa juna, ba kuma cin karo a cikin nan. Duba da farko dai hadisin da malamai suka kawo na manzo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa lokaci zai zo wanda mai imani shine zai wuce ta kabari ya ce ya laitani law kunta sahibu hadal makan, zai ce ya kai tona, ina ma ni ne a cikin wannan kabari, ina ma ni na kasance, saboda bala'i da musiba. Sai malamai suka ce wannan bai ci karo da wannan ba, ai caye ina ma shi, kaga yana tamannin ina ma da tintini ya mutu ya huta, ba caye yanzu Allah madaukakin sarki ya kashe shi ba. So bayan nan kuma sai maganar da malamai suke cewa ina faɗin Annabi Yusuf cikin suratul Yusufa inda yake cewa rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyun fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Inda yake cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka ɗauki rayuwata ina matsayin musulmi, ka kuma wato ainihin sada ni da manya-manyan bayinka. A nan gurin malamai suka ce ba yana nufin Allah ya ɗauki rayuwarsa take ba. A'a, idan Allah ya tashi ɗaukar rayuwarsa, ya ɗauki rayuwarsa yana mai imani da shi. Sannan sai kuma magana wacce ake malamai suke cewa to idan ma la budda sai mutum ya wannan, shine kaulin Nana Maryamu, Allah ya ƙara mata yadda, ‘yar gidan Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu alaihi salatu wassalam, inda take cewa a cikin Alƙur'ani take cewa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Inda take cewa ya laitani, ya kai tona, ya kai tona da wannan abin da ya same ni na a ce in samu ɗa, ban kasance kuma ina da aure ba, ban kasance kuma mazinaciya ba, ban kasance kuma a cikin zuriyar mu akwai mazinata ba. Ta ce ya laitani, ya laitani, ya kai tona, mitu qabla hada, ina ma na mutu kafin wannan rana. Eh, saboda wannan abin da ya same ta, to kawai tana cikin bautar Ubangiji. Tsarkinta ya kai ita rayuwar da take a cikin masallaci take yi, Baitul Maqdis. Shine idan ka koma can cikin Alkur'ani inda Allah ya ba mu labari cikin suratu Imran, Ali Imran, inda Allah madaukakin sarki yake gaya mana abinci ma kawai sai ta zo ta samu. Annabi Zakariya yake tambayar ta, ya Maryamu, anna laki hada, daga ina yake samun wannan abincin? Abincin da za a samu da yanzu da damuna za a ce ba sai da kaka ake samun sa da lokacin bazara, to ita kuma yanzu za ta same shi. A'a, lokacin bazara kuma abincin da za a samu lokacin damuna ita kuma sannan za ta same shi. Sai ke tambaye ta anna laki haza? Qalat, sai ta ce huwa min indillah, daga Allah ne. Kome duk abin da kake nema kar ka nema gun wani, nemi gun Allah. Shine wani dalilin wani sai Allah ya zama idan ka samu ta gun wani sababi ne. Ba shi ya baka ba, Allah ne, amma shi ya zama sababin baka. To ita ma sai ta ce Allah ne, inna Allah min indillah, daga Allah. Sai take cewa ta ce Allah ne yake azarta ta da wannan. A'a, to shi kuma dama Annabi Zakariya Allah ya kara masa yadda, shi kuma shi ma yana da buƙata. Me bukatarsa? Ya manyanta ba shi da ɗa. Ka san kowa a matsayinsa, idan mutum malami ne ko kuma mai kuɗi ne ko kuma mai mulki ne, yana so a ce idan ya mutu, ko kuma yana so tun da ransa a ce ya ga wanda zai gaje shi. Idan mai kuɗi ne yana so ya ga ɗansa ya maye gurbinsa a matsayin kuɗi. Idan mai mulki ne sarautar gargajiya yana so a ce ɗansa ne ya maye gurbinsa.
Idan mai mulki ne na zamani, shi ma so yake a yaji an ce ɗansa ne ya gaje shi. To shi kenan annabawa ma haka suke wannan tamanni cewar ‘'ya'yansu, ina ma ‘'ya'yansu su gaje su. To shi kuma ya manyanta bai da ɗa, sai ya roƙi Allah, yake cewa Allah ya azurta shi da ɗa. To wai da Allah madaukakin sarki yayi nufin yayi masa bishara da zai samu ɗa, wai sai yake tambayar Allah madaukakin sarki wace alama za a sanya masa dan ya tabbatar da haka. Allah rabbi ja'alli aya. Allah ka sanya mana aya. Aka ce za a sanya masa ayan nan, sai aka ce ya zama kwana 3 ba tare da yayi magana da kowa ba, salasata ayyamin illa ramza. Aka sanya masa kwana 3, kaji ba wai bai yi imani da Allah zai masa ba, amma me yanzu ilmul yaqini, amma a bashi ya hada biyu, ga ilmul yaqini ga kuma na zahiri, ya tabbatar meye alamar da cewar Allah zai mai. Kamar kai ne a yi maka kamar abin da yake faruwa a harka ta siyasa. Idan ka ce dawo jam'iyyata, kafin na dawo za a yi yarjejeniya, in na dawo me za ka bani? To shi ne irin wannan, a nuna min alama da za ta tabbatar cewar ga abin da zai faru. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya masa ayoyi bayan ayoyi da suka gudana. Shikenan annabi Zakariya, Allah madaukakin sarki sai ya azurta shi da ɗaya haya, shine Allah ya masa bishara. Kuma Allah madaukakin sarki aka ce ba a taɓa sanyawa wani suna ya haya ba kafin annabi ya haya, wanda shi ma aka ce annabi Yahya bai ya aure ba har ya koma, wanda malamai sun yi maganganu akan wannan abin da ya shafe shi. Sannan idan ka da maganar Maryam, tana tafiya ɗebo ruwa, tana kula da masallaci, to kawai ta tafi wani gu, sai kawai sai ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya zo, da mala'ika Jibril ya zo sai yake gaya mata, ni manzo ne daga gurin Ubangijinki, kuma ya yi aiko ni da ya miki bishara da za ki samu ɗa. A'a, sai ana na Maryamu ta ce, ya aka yi zan samu ɗa, kuma alhali walam aku bagiya, ban kasance karuwa ba, ban kasance ba a sharariya ba. Sai ce qalat huwa min indillah, daga Allah ne, ni Allah ne ya aiko ni in zo in wato ainihin yi miki bishara, duk abin da Allah ya aiko ni in yi in yi. Sai take cewa ya haka zai faru gare ni, yaya haka? Wato ita abun bakin ciki ne a ce yau gashi za ta samu ɗa, amma baiwa ce da karama da girma da wato ainihin duk inda ya kamata mai girma abun Allah ya kai girmansa abun Allah, to wannan Allah ya girmama ta, ta kai. Shi yasa aka ce to da ake ta wannan, wasu malaman sun samu sabanin cewar annabiya ce. Magana dai rajiha shine ba annabiya bace, amma dai babbar baiwar Allah madaukakin sarki ce. A bayan haka ne shikenan kuma har ta samu abin da ta samu, ta zo ta dawo gida, har mutanen ta Banu Isra'ila suka yi ta challenging ɗinta, wanda shine ma har abin da ya faru nan cikin suratu Maryam da cikin suratu Ali Imran shine wanda kuma shine take cewar ya kai canta ina ma bata kasance ta samu ɗa ba saboda wannan abu, ina ma ta mutu kafin wannan lokaci. To shine aka ce to malamai suka ce ba laifi. Shi sa idan ka koma cikin Tazkiratul Qurtubi ya kawo wannan babukan guda biyu, yayi magana akan babun kada mutum ya tamannin mutuwar, ya kawo kuma babun tamannin, dan har ya kawo waɗannan ayoyin da waɗannan maganganu akai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka sai ka ga dai duk dai idan ka koma wasu malaman suna ganin babu ne idan har abin da ya same ka ya kai ibtila'i. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa ana Abdullahi Khabbab bin al-Aratt radiyallahu anhu qala shakawna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhill al-ka'bati faqulna ala tastansiru lana. Shi wannan bawan Allah Khabbab bin al-Aratt ya kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah yana kashingide a jikin Ka'aba kuma ya lulluɓa da bargonsa ko mayafinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci shi ya kai ƙaran gurin manzo Allah, shin ba za a samu mai taimaka mana ba ne? Kuma ala tad'u lana, ba za a yi mana addu'a ba ya Rasulullahi, halin da muke ciki? Wanda bari ku ji abin da ya kawo ƙarar akai, kuma za mu yi magana abin da yake samunsa. Qad kana min qablikum, a faƙala sai manzon Allah sallama yake cewa da shi, qad kana min qablikum, hakika a cikin waɗanda suka gabace ku, yu'khadhu rajul, za a kama mutum, fa yuhfaru lahu fil ardi, sai a sanya shi a cikin ƙasa, fa yuj'ala fiha, sai a tsaga ƙasa a sanya shi, fa yuj'ala fiha, a sanya shi, summa yuta bil misha, sannan a zo da zartu, fa yudau ala ra'sihi, sai a wato ainihin sanya a kansa, fa yuj'ala nisfai, sai a tsaga shi gida biyu, wa yumashitu bi amshatil hadidi, a dinga yi masa wato ainihin a tsefe kansa ko cika kansa da wato ainihin mataji na ƙarfi, ma duna lahamihi wa idami, har sai tsakanin kansa da kashinsa da wato ainihin namansa sun rabu, saboda wannan tsefe masa ɗin da ake da cokalawar da ake. Ma yusaddu zalika addini, babu kuma abin da zai same shi ya bar addininsa, a yana nan daren da kam. Shi sa mu ma muke kira a cikin musulunci muna nan daren da kam a aƙida da mazhaba da kuma ra'ayi, muna nan daren da kam, babu wani abu da zai tuntube da musulunci. Idan za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka ƙara gaba. Wannan shi ne. Wallahu yake cewa da shi, wallahu la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yusira ar-rakibu min sana'a ila Hadramaut la yakafu illa Allah wa dhiba ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun. Manzon Allah sallallahu alaihi yake gaya masa, yake cewa wallahi da sannan Allah zai cika wannan al'amari na addininsa, wanda sai an yi lokacin da daga mahayi zai hau abin hawansa min sana'a, daga sana'a shine cikin garin wato Yaman, har ila Hadaramauta, sannan sai ya tafi can Hadaramaut, shine can bayan garin wato ainihin a cikin Yaman din. La ya kafu illallah, baya tsoron kowa sai Allah madaukakin sarki. Wazziba ala ghanami wala kuma wato dabba za ta yi rayuwarta, gashi kura tana rayuwarta ba tare da ta takurawa dabbar ko ta cinye ta. Walakinnakum tasta'jilun, manzo Allah ya ce sai dai ku kuna gaggawa ne, gaggawa kuke. To abin da ya faru da Khabbabu bin al-Aratt da Sa'idu bin Amir al-Juhani da kuma Bilal da kuma Ammar da kuma Umma Ammar da kuma Yasir da waɗannan manya-manyan sahabban bayan Allah, abin da ya faru da su, musamman Khabbabu akan haka ƙasa a yashin nan na Maka mai zafi, kamar yadda waɗanda suke zuwa, mu ba mu je ba, suna ba da labari, sukan ce zafinsa ya kai inda baka tunani. Har wani malami yake cewa daga cikin malamanmu da suke zuwa, cewar idan da za a samu kwai na ci wannan da kake dafawa, idan da za a sa tona yashin Madina a zuba a binne, minti 30 ko 20 ya ishe shi ya dawo. Saboda zafi, digiri na rana a garin Makka yana kaiwa 50 ko ya ɗara saboda zafi. Ya ce to amma haka za a haƙa ramin ƙasan nan, a samu Khabbab da shi da Bilal a sa su a ciki, sannan a ɗauko dutse ƙatoto a ɗora su a kansu, ga zafin dutse, ga zafin wannan ranar, ga zafin sahara. Har shi ne Bilalu tun yana iya cewa ahadun ahad, Bilalu sai da ya zama ba kawai sai da ya ce ahad ahad, kai ahad ahad ɗin ma sai da ta zama Bilalu baya iya faɗi saboda wahala da jigata, sai dai kawai ya ɗaga hannunsa. Tun hannun ma yana iya ɗagawa, ya zama baya iya ɗaga hannunsa saboda tsabar bala'i, saboda musiba da halin da suka shiga. Ga Khabbabu bin al-Aratt har su ma yake saboda bala'i da azaba da kafirin Qurayshawa suke gana musu azaba. Wanda daga cikin tarihin Sa'idu bin Amir al-Juhani na garin Himsa, da Sayyidina Umar ya tura shi gwamna a Himsa, Lokacin da suka kawo ƙararsa, daga cikin abin da ya faɗa ya kare kansa, sun ce haka kawai ana zaune yana ba da karatu sai a ga farfadiya ta kama shi. Sai a ga kawai farfadiya ta kama shi. Shikenan sai Sayyidina Umar yake tambayar sa me dalili, sai yake cewa wallahi na kasance duk lokacin da na tuna abin da ya faru da Khabbab bin al-Arat a gaban mu aka dinga yi masa, idan na tuna abin da aka yi masa wallahi shine kaina ba zai iya ɗauka ba, kawai sai dai in suma in kama farfadiya, saboda azabtar da su din da aka yi. Su suka yi wannan addinin musuluncin hidima, amma a wannan lokaci manzo Allah yake cewa kuna gaggawa. Wanda daga ciki irin haƙurin manzon Allah, manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki mahaifar raƙumi suka sanya a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya kasa zuwa ya cire wa manzon Allah wannan mahaifar raƙumin. Sai yana na Fadima, Allah ya ƙara mata yarda, ita ce ta zo ta cire wannan mahaifar raƙumin daga wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce bayan ta cire ta zo manzon Allah ya dago daga sujadarsa, wanda kowa ya tsaya yana kallo, wanda shine ayi na biyu da suka ce za su kare wa manzon Allah. Allah ya ce to su je su yi, su je su yi, Allah yana sanar da su, tunda dama wancan ba su yi shela ba, shi sa Allah ya ƙyale su. Wannan ko sai da suka yi shela kowa ya zo cewar ya zo ya ga inda za a ƙara cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi sanar cewar kwararo da kwararo na lungun Maka kowa ya fito, za a ci mutuncin manzon Allah, za a jefa masa mahaifar raƙumi. Allah ya ce to shi kenan. A ba jahal haka ka ce? Allah ya ce to fal ya daku nadiya, ka je ka kirayi yan club ɗinka, ka kirayi selection ɗinka. Sanadaku zabaniya, za mu turo maka da mala'iku zabaniyawa wanda ba ruwansu, za su zo gurin, za su zo reality, kowa yana kallon su. Sanadaku nadiya sanadaku zabaniya qalla la tudi'u wasjud waqtarib. Aka ce wa manzon Allah ya je yayi sujadarsa ya ƙara kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi kuma Abu Jahal Allah zai turo nasiyatun kadibatun kadi'a, za a zo a kama makwarkwaduwarsa, shine a kama kwakwalwarsa. Wasu malaman su ce gashin kansa za a kama, wasu malaman su ce ƙeyarsa. Alayi halin dai koma ina ne kansa za a damka a yi sama da shi. Bayan a kan gaban jama'a kowa na kallo za a yi masa haka. Allah ya ce ka je ka. Duk da haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Fadima Allah ya ƙara mata yadda. Manzon Allah aka jefa masa mahaifar raƙumi akan wannan addini na Allah, wanda yanzu ba ma ganin mutuncin wannan addini na Allah. Mun riƙe shi sakainar kashi, ba ma riƙon addini yadda ya kamata. Wanda wallahi tallahi wannan addini shine gatan mu duniya da lahira. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a haka ya ci gaba da yada addinin Allah madaukakin sarki, wanda manzon Allah a wannan daidai gaba kana kallo bayan haka ba mai taimakonsa sai matarsa da wayannan 'yan mutanen, duk wani mai kuɗi na garin Makka da wani mai ji da mulki da wani mai ji da isa sun juyawa manzon Allah baya sallallahu alaihi wasallam. Haka addinin Allah ya ci gaba, wanda gashi nan Allah ya ta yaban manzon Allah, wasu guraren Allah ya ta kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga shi ne kai kana ji tun da kake duk cikin Alƙur'ani tun daga Fatiha Bakar har zuwa Nasi, babu inda Allah ya kirawo manzon Allah da sunansa gaya, sai dai inda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ko ya ayyuhan rasulu, ko ya Abdullahi, amma babu inda Allah madaukakin sarki ya kirawo manzon Allah da ya Muhammad, wallahi babu. Duk inda kaji Allah ya ambaci Muhammadu guri huɗu ne, shi ma guri hudun inda Allah ya ambaci Muhammadu ba yana nufin yana kiransa da gaya sunansa ba ne. Amma za ka je ya Adamu inna ja'alnaka khalifatan, ya Ibrahim, ya Musa, ya Harun, ya Zakariya, ya Yahaya, ba wanda Allah bai kirawo ba da ƙurrun sunansa. Amma manzon Allah, Allah bai kira sunansa ba. Wannan bai ishi manzon Allah sharafi a gun Allah ba.
Bai ishi manzon Allah girma ba, wanda shi ne manzon Allah lokacin da babu wanda yake taimakon manzon Allah, addinin Allah yana wannan halin, a haka manzon Allah ya haƙuri sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da yada addinin Allah. Ba shi da damuwa, ba shi da haufi a tare da shi. Ya yi haƙuri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ganuwa da aka yi aka kulle manzon Allah da shi da in ahalin gidansa, ba a siye daga gare su, ba a siyan musu. Ya yi haƙuri duk don addinin nan ya zo gare mu. Duk don addinin Allah ya zo gare mu. Sallallahu alaihi wasallam. A haka ne wai yanzu za a samu wasu ba sa bin abin da manzon Allah ya zo da shi, ko suke kallon akan abin da manzon Allah ya zo da shi ƙauyanci ko rashin wayewa ne. Wallahi wannan ya ishe mu bala'i. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mana ba zai azabtar da mu ba mutukar muna yin istighfari. Allah ba zai azabtar da mu mutukar manzon Allah na cikin mu. Wallahi mutukar muka riƙe manzon Allah, wallahi mun gama. Babu wani abu da za ka yi ka samu girma wurin Allah face ka riƙe manzon Allah. Duk abin da ka ji a zuciyarka akan manzon Allah, zuciyarka tana kokonto, munafiki ne kai wallahi. Ka je ka ƙara sabunta imaninka, sannan kuma ka dage da yawa annabi salati. Wallahi manzon Allah ba wasa ba ne. Shi sa Abdullahi dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shi yana mamakin wanda yake da'awar soyayyar manzon Allah kuma baya ganin manzon Allah ko daidai da a mafarki. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa Khabbab bin al-Aratt bayan wahalar da duk suka sha, wanda Bilal bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi, bawa ne na Allah, bakin bawa, a lokacin ana azabtar da shi, shine sai sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya je siyan Bilal. Da ya je siyansa gurin Abu Jahal, kun ban manta wani kafin da yake riƙe da shi ba lokacin, sai yake ce masa, nawa zaka siya? Ya ce, nawa zaka siyar mu? Sai ya ce, kai da kake da shi kai zaka faɗa. Sai ya kawo kuɗi mai yawa ya faɗa, ya ce ka siye shi. Sai na Bakar ya ce na siya. Da sai na Abubakar ya ce na siya, shikenan sai wannan kawo mushrikin yake cewa, a kuma ba za ka nemi ragi ba? Ai na faɗa ne don ka nemi ragi. Ya ce, a ni da za ka ƙara ma da zan ƙara maka, da za ka ƙara da na ƙara maka. Ya ce ni kuma da ka nemi ragi da na rage ma, saboda wulaƙanta shi da sai in rage ma. Ya ce ni kuma saboda girmama shi da za ka nemi ƙara ma zan ƙara ma. Haka sai na Abubakarin ya sayi sai na Bilal ya ‘yanta shi, har wani sa'in sa da ta taɓa haɗo su da sai na Abubakarin da Bilal. Shi sai na Bilal yake tunanin ko akan ‘yantawar da ya masa. To bayan wannan ka duba Khabbab bin al-Aratt ɗin nan, ya sha wahala yadda baka tunani. Ka je ka karanta tarihi, karanta irin su Siyar A'lamin Nubala, ka karanta su Bidaya wan Nihaya, ga irin su Siratul Rasul, ga irin su Muhammad Rasulullah, sira ta Muhammad Mustafa, ga irin su nan dai duka je karanta zaka samu wannan. Ga kuma Ar-Rijal wan Nisa hawla Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk zaka samu wannan tarihi a ciki, wanda sun sha wahala yadda baka tunani. Mu me muke? Mai ƙoƙari shine zaka samu daga cikin masu kuɗi ko daga cikin talakawa irinmu ko daga cikin sarakuna ko daga cikin masu mulki, shine wanda zaka samu yana yi wa addini hidima da lokacinsa kamar dai haka. Ko ka samu daga cikin masu kuɗi wanda zai iya ke taimakawa, yana iya ɗaukar nauyin cewar gashi a je a sai littattafai a raba domin a yi karatu, addinin Allah ya yaɗu, ko kuma ya ɗau nauyi a ci gaba da shiga ƙauyuka ko garin maguzawa ya ce ga kuɗinsa shi kuma a ci gaba da yaɗa addinin Allah. Kowa ya ga kaga ya ba da gudunmawarsa, ɗaya ɗaya ne masu irin wannan. Amma ba sahabban manzon Allah. Shine daga cikin sahabban manzon Allah, sahabin da aka zo aka ce zai fita daga garin Makka, aka ce masa ba zai fita ba, sai ya aje duk abin da ya mallaka a cikin garin Makka. Ya ce shi ya yadda ya aje komai. Shine da ya zo yake ba manzon Allah labari, shine ayar Allah ta sauka a kansa cewar su ne wanda suke siyar da kansu don neman yardar Allah. Suke siyar da kansu, fansar da kansu.
Libtigha'i maradatillah, dan neman yardar Allah. Kuma sun samu yardar Allah, radiyallahu anhum wa radu an. Sun samu yardar Allah, Allah ya yarda su, sun yarda da Allah. Kai wa ya ce ma Allah ya yarda da kai? Wa ya ce miki Allah ya yarda da ke? Ka samu Allah ya yarda da kai ta hanyar yi wa Annabi salati da yawan istighfari da zikiri da haidala da tasbihi da tahmidi da tilawar alqur'ani da yawaita sadaka da yin gaskiya da adalci da yin haƙuri. Amma ba ka yin gaskiya, ba ka yin gaskiya, ya Allah zai yarda da ke? Haka aka ce miki su Umma Amara suna yi, haka aka ce maka su dukkan sahabbai nan irin haƙuri da waye da suka yi. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Don haka ne ya zama nan cewa manzon Allah ya ce masa kuna gaggawa, wanda gashi har yanzu mu kanmu zaka ga muna cewa muna cikin makircin Yahudawa. Wallahi in aka kwata ma yadda sahabbai suka yi, wallahi sai ka ji kai kaɗan ma kake ciki, ba kai komai ba. Yanzu ka ɗauko wancan sahabi da aka buɗe yashi aka sanya shi, lokacin aka sanya shi ga zafi, ka ga irin zafin yashin Madina ga duwatsu, a ce an sanya shi kuma ya riƙe addinin Allah. Wanda yanzu ka samu ɗan musulmi ko irin musulma tana yin tsirara ba damuwarta ba ne, tana yin shiga ta banza ta rashin mutunci ba damuwarta ba ne. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu kala, daga manzon Allah tsira, daga Anas Allah ya yarda da shi, ce manzon Allah ya ce idza arada Allah bi abdihi khairan ajjala lahu al-uqubata fid dunya. Idan Allah ya nufi bawa da alkhairi, sai ya gaggauta azabtar da shi a duniya. Wallahi idan kaga bala'i yana samun ka, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Wa idza arada Allah bi abdihi sharra, idan Allah yana nufin ka da sharri da bala'i da musiba, amsaka anhu bi zambihi hatta yuwaffiya bihi yawm al-qiyamah. Sai a ƙyale ka da duk abin da kake aikatawa, sai ka je ranar alkiyama Allah madaukakin sarki sai ya kama ka da abin da kake aikatawa na bala'i. Amma idan Allah yana son ka da alkhairi, sai ya gaggauta azabtar da kai a duniya, ma'ana dan ka tuba ka koma hanyar Allah, dan ka tuba ka gane hanyar Allah guda ɗaya ce, da ka tuba kuma shike. Amma mutukar baka tuba ba, Allah ya ƙyale ka kai tashar godiyarka. Ga Fir'auna ne kana gani, sai da ya gama ɗan iskancinsa, wai sai da ya je kan gargara zai tuba, Allah bai saurare shi ba. To Allah maɗaukakin sarki sai mutum ya je lahira zai kama shi, to wannan ya nufi shi da bala'i. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah zira da amincin Allah yake cewa inna izamal jaza'i ma izamil bala'i. Mafi girman sakamakon da zaka samu daga gun Allah shine mafi girman sakamakon ladan da ai sakamakon bala'antarka da za a yi. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu. Idan Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. Famar radiya falahu rida, wanda duk ya yarda da kaddarar da ta same shi ta bala'i da musiba, to sai Allah ya yarda da shi, ya Allah ya yarda da shi. Wa man saqita falahu suqtu, wanda duk yayi fushi to fushin Allah tare da shi. Rawat Turmudi, Turmudi ne rawaito, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Ma'ana a nan abin da ake so a nuna ma, ina faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa alif lam mim ahsiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Yanzu sai a ce an kyala mutane sun yi imani kawai ba za a jarrabe su ba. Wallahi kai kanka kawai a ce ka yi imani ka zauna kullum cikin jin daɗi da walwala, ba jarrabawa ta rayuwa, ba za a jarrabe ka cikin kasuwancinka ba, cikin mulkinka, cikin karantarwarka, cikin duk abin da kake gudanarwa na rayuwa a ce ba a jarrabe ka ba, ka tuntuɓi kanka. Ai shi ne can ka koma ɗin. A ya sabon nasu ayyukan turaka su da kawai mutane sai su zato za a ƙyale su kawai su zauna kara zube ba za a jarrabe su ba. Ai imanin naka shine jarrabawar da za a yi ma. Iya ƙarfin imaninka kuma iya ƙarfin jarrabawarka. Manzo Allah ya ce mafi girman waɗanda ma aka fi jarraba su ne annabawa. Annabawa aka fi jarrabawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka idan ka ga bala'i na samun ka sai ka gode wa Allah. A cikin duk abin da ya same ka na duniya ne ko na lahira, a cikin kasuwancinka Ko karantarwarka, ko wato cikin 'ya'yanka ne, ko duk abin da kake da shi Allah ya jarrabe ka, wallahi ka gode wa Allah. Ai shine inda Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Allah madaukakin sarki yake cewa da sannu za mu yi ta jarrabar ku, ko za mu jarrabe ku, ko muna jarrabar ku ne saboda mu san suwaye masu juriya, masu ƙoƙari daga cikin ku, kuma suwaye masu haƙuri. Ka yi haƙuri, an ce maka ka zabga asara kamfani kaza, sai ka yi haƙuri, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya mayar ma da alkhairin, sai ya ninka maka. Amma an ce ka yi asara a guri kaza, ka dinga daga hankalinka, ka zargi ai wane ne, ko wane ne ya turo min, ko sa hannun wane ne. Kaji rashin imani da rashin tawakkali. To dan haka sai ya zamanto sai mun kiyaye dole. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu kala, yake cewa kana ibn li Abi Talha, ya kasance da ne ga Abu Talha radiyallahu anhu, Allah ya masa yadda, yake cewa yashtaki, ya kai ya wato ainihin samu rashin lafiya. Fakaraja Abu Talha, sai Abu Talha ya wato ainihin fita. Faqubida sabiyu, sai wato aka wato ɗauki ran wannan yaro. Falamma raja Abu Talha, yayin da Abu Talha ya dawo, kala yake cewa ma fa'al ibni, ya ɗana yake, wani hali yake ciki? Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim Allah ya yarda da ita, wa hiya ummu sabi, ita ce mahaifiyar yaron, huwa askunu ma kana, sai ta ce yana nan yanda ya kasance. Ma'ana ita a amsar da ta bashi yana nan a cikin halin da ya kasance, ma'ana halin da ya rasu, amma kinaya ta yi masa, shi kuma sai ya fahimci a yana nan cikin halin da yake na rashin lafiya. Ina ita kuma ta san me yake faruwa. Faqarrabta ilayhi al-asha'a fata'asha, sai ta kawo masa abincin dare, ta kawo mai abincin dare ya ci ya koshi. Ma'ana shine al'asha, shine abincin dare bayan sallar isha, daidai lokacin sallar isha ana yin sallar isha, shine ai lokacin wasu malaman ma sun ce shine daga abin da isha ta samu ainihi kenan. Waqatul asha'u, ko kace waqatul atamatu, lokacin tatsar nono ga masu tatsar nono, fulani ko da sauransu, ko kuma lokacin cin abinci gashi nan dai da sauransu. To har yayi fata'asha din, har ya ci abinci, summa asaba minha, sannan ya tara da ita, ma'ana kwanciyar mata da miji. Falamma faraga, yayin da ya gama, faqalat, sai ta ce da shi warrau sabi, ko kuma sai take cewa a sai kamar yadda falamma raja Abu Talhata, yayin da Abu Talha ya dawo, ta kawo mai abinci, ya tambaye ta, summa asaba minha, ya tara da ita, falamma faraga ala, sai ta ce so warrau sabiyu, abin ne wannan yaro. Bayan an binne shi, falamma asbaha Abu Talhata, yayin da Abu Talha ya wayi gari, ata Rasulillahi, sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akbarahu, sai ya bashi labari. Fa qala, sai ce a arastumul laila, shin kun raye wannan dare? Qala, sai yake cewa na'am eh. Qala, sai manzon Allah yake cewa Allahumma barik lahuma fi lailatihima, Allah ya sanya musu albarka a cikin wannan daren nasu. Fa walladat gulama, sai ta haifi yaro. Fa qala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce da ni ihmilhu, ka ɗauki wannan yaron, hatta ta ce bihin nabiyyu, har sai ka je gurin manzon Allah da shi. Fata bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya je gurin manzon Allah da shi. Wa ba'atha bi tamrati, sai aka kawo manzon Allah da biyu. Fa akaza annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya gutsuru wannan dabinuwa. Fa kala, sai ce amma abu shay'un, shin yana da wani abu? Kala na'am, sai ce tamratun, yana da dabinuwa. Fa kaza annabi, sai manzon Allah ya karɓa. Fa magadaha, sai manzon Allah ya tsaga shi, ya tauna shi. Summa akaza min faihi faja'alaha min faihi sabi, sai manzon Allah ya sanya albarkacin, ma'ana yawun bakin manzon Allah, sai dinga ziraruwa cikin bakin yaro. Wani yan boko kowa sai su ce a wannan kazanta ce, kai ne kazamin ai. Wannan shine cikar wayewa, ka nemi albarka daga mai albarka.
Daga nan neman albarka mai albarka ta samu ainihi. Kaga sahabbai yadda suke. Sai yawun bakin manzon Allah sai ya dinga kwaranyowa cikin yawun, sai ya dinga kwaranyowa cikin bakin yaro. Summa nakahu wa sammahu Abdullahi. Manzon Allah ya mai wannan ya sanya masa suna Abdullahi. Hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala Ibn Uyayna wa fi riwayatin lil Bukhari, a riwayar Bukhari kuma qala Ibn Uyayna, malam Ibn Uyayna yake cewa fa qala rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina, fara'aitu laha tis'atu auladin kulluhum qad qara'ul qur'ana, ya'ni min auladi Abdullahi al-mawlud. Daga cikin 'ya'yan wannan Abdullahi da manzo Allah ya masa wannan sanyawar albarkar, sai da ya ga 'ya'yansa guda tara dukkaninsu mahaddata alqur'ani, dukkaninsu kuma mutum tara. Allah ka azurta mu da haka. Wa fi riwayatin lil Muslim, a riwayar Muslim kuma, mata Ibnu li Abi Talha min Umm Sulaim, dan gidan Abi Talha ya mutu, dan gidan Umm Sulaim. Fa qultu li ahliha, sai ta ce ga wannan yan uwan nata, tuhaddisu Aba Talha bi ibnihi, la tuhaddisu Aba Talha, ta kada ku ba Aba Talha labari da ɗansa, hatta akuna ana uhaddisu, har ni ne nake so na bashi labari. Faja'a, sai ya zo, fa qarrabat ilayhi al-asha'a, sai ta kawo masa abinci, fa akala, sai ya ci, wa shariba, ya sha ruwa ya goshi. Summa tasna'u lahu al-ahsana ma kanat tasna'u, ta cancada kwalliya, ta kasance yadda take masa, ta kawo kaya na ado ta sa, ta yi duk abin da za ta yi masa yadda ta kasance. Fa waqa biha, sai Aba Talha ya afka mata, ma'ana ya tara da ita. Falamma an ra'at annahu qad shaba'a, da Aba Talha yayi abin da yayi wasa ba mina ya tara da ita, qalat ya Aba Talha, sai ta ce ya Aba Talha, ra'aita law anna qauman a'aru ariyatuhum ahla baitin fadalabu ariyatuhum alahum an yamna'uhum. Sai take tambayarsa, take cewa ya Aba Talha, shin yanzu kana jin a tunaninka ya kake gani idan da za a ce wasu makota su ba da aron wani abu ko ajiyar wani abu ga makotansu, sai kuma suka zo suka nemi wannan abun daga makotansu, shin sai wannan makotan nasu su hana su? Gaji badan Allah, mata masu hikima ba irin namu ba da in ka ji hikimar zancen su a TikTok ne, ko in ka ji hikimar zancen matan yanzu abin kuɗin cefane ne ko rigimar duniya, ba abin arziki ba mafi yawancin matan yanzu. Sai take mai wannan tambayar, idan makota suka ba da ajiyar abu suka zo suka nema, shin an hana su? Kala, sai ya badala ya ce la, a'a, idan suka nema abu abunsu suka ba da ajiya suka nema a ba su. Fata sai ba ibnaka, to sai kai haƙuri ka nemi ladan ɗanka. Kala, sai ya ce fagadiba, sai ya fushi. Sai ya fushi saboda me? Ita a tuna shi ta riga ta yi duk abin da za ta yi. Ma'ana sun makala, sanne ce tarakani taraktani hatta idza talaqtu, kika rabu da ni har sai da na sadu da ke janaba ta kama ni, sannan za ki gaya min wai ɗana ya rasu. Yayi fushi ya kama faɗa, yana yayi wannan faɗa. Summa aka barta ni bi ibni, sannan za ki bani labarin ɗana. An talaka hatta ata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi ya je gaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa akbarahu bima kana, ya bashi labari da abin da duk ya faru. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa barakallahu fi ghabir, Allah ya sanya muku albarka a lailatukuma, Allah ya sanya muku albarka a cikin wannan daren naku da kuka raya, wannan gefen daren da kuka raya. Ma'ana da ta yi ado ta cancanta ado, na farko ɗanta ya mutu, ba wayo Allah, ba buge-buge, ba make-make, ba ihu, ba ma wanda mijinta ma bai san ɗanta ya rasu ba. Ku ji ba? Amma wallahi idan mata ce, makoci na 10 ma ba a yi wasa ba a wannan zamani sai ya jiyo. Ta kama kwarara ta ihu tana wayo Allah, ita ɗanta ya mutu waye waye. Amma ku ga ɗanta ya ta gama shirya shi, ta ajiye shi, ta duk abin da za ta yi. Kamar ruwayar da ta nuna ma ta sa an binne shi.
Amma fa matanmu ne yanzu. Bayan haka ya tafi ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya sanya musu albarka a cikin wannan dare. Fa hamalat, sai ciki, sai ta ɗauki ciki cikin wannan saduwa. Qala, sai yake cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin wa hiya ma'ahu. Sun tafi tare da manzon Allah cikin wata tafiya, suna tare da manzon Allah. Wa kana rasulul, kuma naƙuda ta kama ta. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atal madinata min safarin la yatruquha turqan fadanu min al Madinati. Idan manzon Allah sallallahu zai dawo, to idan ya biyo hanyar Madina zai rage tafiya kuma zai zauna a cikin masallacinsa ne, ba kai tsaye yake shiga ba, sai ya biya ta nan, ya biya ta nan daga hanyoyi. Shikenan fadaraba hal makadu, sai naƙuda ta kama ta. Fata bisa alaiha Abu Talha, sai Abu Talha ya zauna da ita. Wanda laka Rasulullahi, sai manzo Allah ya tafi. Qala yaqulu Abu Talha, sai ya ce Abu Talha sai ya kama cewa innaka la ta'lamu ya rabbi, ya Ubangiji na ka fa sani, innahu yu'jibuni an akhruja ma'a rasulillahi idza kharaja wa adkhula ma'ahu idza dakala. Idan manzon Allah zai fita, abin yana burge ni in fita da shi, in zai dawo in dawo da shi. Ya Allah, ka san hakan yana burge ni. Ya Allah, ka san hakan yana burge ni. Ma ajidu alladhi kuntu ajidu. A da ya faɗa haka shikenan, wa qad ita basto bimata, sai ta daina jin abin da take gani. Ta kulu Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim take cewa ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, bana jin ma abin da nake ji, abin da ya tsare mu din ma shi can. Sai yake cewa manzo Allah ya ce tsare abin da ya tsare, gashi abin da haida wannan ta tare su. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya kawo musu mafita, sai ta daina jin abin da take ji. Wa daraba hal makadu hina qadima fa walladat gulam. Da suka shiga garin Madina, shikenan sai ta naƙuda ta kama ta, sai ta haifi yaro. Faqalat li ummi, sai mahaifiyata ce tace ya Anas, ya kai Anas, la yarda abu ahadun hatta taqdu bihi ala rasulillahi. Falamma asbaha ihtamaltuhu fandalaqat bihi ila rasulillahi wa dhakara tamam alhadith. Yake cewa sai ta gaya masa idan gari ya waye je kai yaro gurin manzon Allah, sai kada wani ya shayar da shi ko a yi masa wani abu face an kai shi gun manzon Allah, an nemi albarkan manzon Allah. Sai ya ambaci, sai washe gari ya ɗauke shi ya kai shi gun manzon Allah. Malam sai ya ambaci yake cewa hadisi ne mai tsawo, labarin yana da yawa. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah Ubangiji, marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ƙara mana lafiya. Ɗan uwanmu da ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Zabe da yake tahowa, Allah madaukakin sarki ka zaba mana shugabanni na gari. Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.